Wannan shine abin da ke rubuce a cikin addini. Wannan shine abin da ke rubuce a addini. Waɗannan jarrabawa Allah yakan jarabci bayi ne domin su yi lissafi su koma zuwa ga Allah. Yanzu ai gashi an ba mu labarin Banu Isra'il ko sun saba ma Allah, sai aka haɗa su da mayaka suka karkashe su, suka kwashe 'ya'yansu da matansu bayi, suka kwashe dukiyansu. Da suka tuba, Allah sai ya dawo musu da ƙarfinsu, ya ƙarfafi tattalin arzikinsu, ya ƙarfafe su da 'ya'ya da dukiya. Haka ne ko? Da suka koma sabon Allah, aka sake turo waɗansu maƙiyansu suka lallasa su. Yanzu sun sake tuba, abubuwa sun daidaita. Gashi Allah yana cewa asarar bukum an yarhamakum, Ubangijinku na shirye ya jikanku. Sai ce wa in uttum uduna. To mu idan mun gyaran abin ba zai gyaru ba ne? Wallahi billahi zai gyaru. Jama'a mun fahimta? Amma wannan kissa da Allah ya ba mu na Banu Isra'il ba wa'azi aka mana ba? Ba an ba mu ne don mu ɗauki darasi ba? Cewa kenan idan muka gamu da irin wannan masifan, ashe ga yadda ake yi abu ya canza. In mun yi zai canza ko bai canza ba? Zai canza. Zai canza. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri, fasadi ya bayyana akan tudu, ya bayyana a cikin ruwa, kashe-kashe, munanan ayyuka na ta'addanci, fari, masifu. Allah ce gasu sun bayyana akan tudu. Allah ce har a cikin ruwa ana yin su. Me yasa? Allah ce bima kasabat aidin nas, ba'un in ba'us sababiyya ce. Allah ce wannan abun na faruwa ne saboda abin da mutane suke aikatawa. To Allah ba za ka kawo mana ɗauki ba ne? Ya ce liyuziqahum ba'd alladhi amilu, ya bari ne don ya ɗanɗana wa mutane sashin abin da suke aikatawa. Allah me hikimar su ɗanɗana ɗin? Ya ce la'allahum yarji'un, ai la'allahum yatubun, ko da su tuba. Mun ji sirrin? Ko da su tuba, ko za su tuba. La'allahum yarji'un, ko da su koma da baya su tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un.
أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Falawla iz ja'ahum ba'suna.
ولولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablika, haƙiƙa mun aika manzanni zuwa ga al'ummomi da suka zo kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akasnahum bil ba'sa'i wad darra, Allah ya ce sai muka jarabce su da talauci da cututtuka. Jama'a kun ji? Mun aika manzanni zuwa ga al'ummomi da suka zo kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan al'ummomin sai suka yi faɗa da manzanninsu, suka ƙi su karɓi gaskiya da shari'a da manzannin suka zo da su, da suka zo da shi. Allah ya ce fa'akaznahum, sai muka kama su, muka jarabce su bil ba'sa'i da talauci, wa dharra'i da cututtuka da matsaloli, la'allahum yatadarra'un. Allah ce don su kaskantar da kai su tuba. Ashe matsalar so ake a koma zuwa ga Allah. In an rasa ruwa ba cewa ake a koma zuwa ga Allah a yi ta istighfari ba? Sirrin kenan. Sirrin kenan.
La'allakum yatadarra'un. Kamar wani ne ya ce Allah to gashi ai sun halaka. Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna. Me yasa lokacin da azaba ta tazo suka ga abubuwa ya lalace, al'amura sun ɗaiɗaice, azaba ta tinkaro su, tadarra'u, su kaskantar da kai su koma zuwa gare ni. Walakin qasat qulubuhum. Allah ce sai dai zuciyarsu ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan ya kayatar musu da abin da suke aikatawa. Allah ya ce falamma nasu ma dhukkiru bihi, lokacin da suka yi watsi da duk abin da ake musu wa'azi da shi, fatahana alaihim abwaaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu kofan komi da komi, walwala sai ta dawo. To da yawan mutanen mu wannan suke so, ko ba a bi Allah ba abu ya daidaita, to kuma masifa ta je ƙarshe. Amma kun gane? Idan masifar ta zo sai a koma zuwa ga Allah sai ya gyara. Idan aka taurare, aka juya baya, aka ƙi abi Allah, to sai ya buɗe ƙofan komai ya daidaita, ba a bishin ba. Amma duk wanda ya samu wannan rayuwar ya samu rayuwarsa ta duniya da lahira kenan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ma yuhibbu ala ma'asihi fa inna ma huwa istidraj. Yace in kaga bawa na saba ma Allah yana walwalarsa yadda yake so, Allah na bashi duk abin da yake so a duniya kuma na kan sabon Allah. Annabi ya ce karkara ba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. To abinda mutanen mu suke so ke. Ai mun karanta hadisin Bukhari a nan. Sayyidina Umar ya shiga ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani yanayi na rashi. Sai ce mishi manzon Allah ka roƙa ba al'ummar ka Allah mana ya yalwata mata, ga Farisa ga Rum suna cikin walwala suna cikin kaza. Annabi sai ya tashi ya zauna. Ya ce a fi shakkin anta ibn al-Khattab? Ya ce kana da kokonto ne akan abinda addinin mu ya zo da shi? Ya ce ka nema mun gafara manzon Allah. Ya ce ai waɗancan da kake gani kake faɗa Farisa da Rum suna da kaza da kaza, qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya, an gaggauto musu da jin daɗin su ne na lahira aka ba su a duniya su ci shi baki ɗaya. To da yawan mutanen mu haka suke so. Idan ka ce a koma a biya su nuna wata ƙasa su ce to su sun bi Allah ne. To amma yanzu wannan hadisi na Bukhari da Umar ya ce ka roƙa ma al'ummar ka Allah ga Farisa da Rum, Annabi ya ce ai su an gaggauto musu da nasu ne. Ya dace da lissafin mai wannan maganan ko bai dace ba? Ya dace. Shi yana ganin sai an bi Allah? A'a, in ma ba a bi Allah ba, Allah zai iya bada abin da ake so. Amma dai ƙarshen al'amarin kuma ba zai yi kyau ba.